Sai dai abin da kowa zai yi mamaki shine taya mutumin da ranar da aka yanke masa hukunci yake cewa zai yi mutuwar girma, zai yi mutuwa ta ɗaukaka, zai yi mutuwa ta bajinta, zai yi mutuwa ta ƙasaita, amma kuma ƙarshe kuma ifasa mutuwar ƙasaita, ifasa mutuwar girma, ikoma yana ɗaukaka ƙara. Kaga ai da ya tabbata cewa mutuwar ƙasaita yake so, mutuwar girma yake so, sai ya zauna ba tare da ya appeal ba. Amma tunda ya zamanto gashi yana yin appeal, yana ɗaukar ƙara, yana ganin a lalle shi a yi ƙoƙari a sake shi, wannan yana gwada kenan cewa abin da yake faɗa na mutuwar girma abu ne wanda yake a iya bakinsa ya fito, bai je zuciya ba. Wannan abin da shi mallam ya kare kansa, shi kuma ya kasa kare kansa da hujja ko ce da hukunci na alƙalin da ya jagoranci wancan zama, wanda ya karanta kulasa ko samari na abin da wannan tattauna ta kasance, ya tabbatar da cewa ko amsa ɗaya bai iya bayarwa ba. Amma su wannan kwamitin a wajen waɗanda ma suke da saɓanin aƙida da malamin ɗin ba su iya cewa yayi laifin ba. Me suke cewa? Cewa suke dai abin da suke so shine me a gyara
lafazi. Sunana Kabir Bashir Abdulhamid, ina jagorantar masallaci na Sharu Ado Ya Kasai da yake unguwa ta Samegu a nan jihar Kano kenan.
To, a'udhu billahi, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ala. Ina wa yan uwanmu masu kallon mu daga wannan kafa mai albarka sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dangane da kusan abubuwan da za a iya tunawa musamman kan faɗi tashi da aka yi game da shi Malam Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shine ya ɗauko wani sabon salo ne na wani sabon karatu, wanda kusan karatu ne wanda ba a san shi ba iyaye da kakanni, dangane da mugayen fassara da yake wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda waɗannan fassarar yana cewa shine ma'anoni na wasu hadisai da yake ɗaukowa a cikin littattafan musulunci, kama da Sahih Bukhari, Sahih Muslim, irin su Musnad na Imam Ahmad da shauran littattafai dai na musulunci da dama, waɗanda musulmai shekara 1200 suna amfani da waɗannan littattafai suna karantawa, wanda ba abin da ya ƙara musu face ganin kima da daraja na Annabi sallallahu alaihi wasallama. To amma sai ya zo da wani sabon salo na sabo fassara wacce ba a santa ba a tsawon tarihi na musulunci, wacce ba za ka ɗauko littafi ka ganta ba, ba za ka ji wani malami a ƙasar ya faɗe ta ba. To wannan maganganu da yake ta ɗaukowa na jingina wani sallama jafa'i da mugayen kalmomi ya sa hankula ya tashi, ba ma a Kano ba, a duniya baki ɗaya, na irin munanan waɗannan kalmomi waɗanda ake ganin inda wani wanda ba musulmi ba ne ya jingina manzala sallama, to ina ga da tuni duniyar ta hargitse ma. To amma sai gashi wanda yake da an musulunci, yake da an malinta, shi yake faɗa waɗannan kalmomi. To ne yasa mu a ɓangaren mu da ragowar malamai muka yi ta musayar yawu da shi tsawon shekaru, wanda zan iya tunawa ina ga akalla yanzu magana sama da shekara 10 ake yi na fafatawan mu da shi, wanda daga baya wasu yan uwa su ma suka shigo ciki, duka aka ci gaba da nusar da mutane kan munanan ayyukansa da kuma maganganunsa. Daga bisani aka dawo kan cewa zo a tattauna da shi ya kare waɗannan munanan kalmomi da yake faɗa, wanda Malam Alkasim ya nemi tattauna da shi tun tsawon lokaci, kana magana shekara 10 kenan. Marabi shi ma ya nemi tattauna da shi, bai yadda ba. Ni ma na nemi zama da shi, ya gagara. An rubuta masa takardu an aika masa, amma ya mai da abin kamar wasa. To ganin wannan ya sa al'umma suka ba da shawarwari akan cewa me zai hana dukkanin wasu masu ƙorafi a kansa a tattara maganganu a kai su gaban hukumomi domin su shigo maganar, tunda shi a karan kansa ya ƙi yarda a tattauna da shi. Daga bisani aka kai wannan maganganu zuwa ga hukuma, wanda gwamnatin jihar Kano ta ɗauko wannan maganganu ta tsara zama, aka zo aka zauna. Wanda alhamdulillahi don da ya kalli wannan zama ya ga yadda ya gudana, abubuwan da aka kunna, ina cewa a littattafai yake karantowa, aka ce buɗe littattafan ka nuna, ya kasa nunawa. An yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, sai da aka yi guda shida, babu guda ɗaya da ya iya ɗauko littafi ya nuna cewa ga maganar da take. Ka ce wata mata ta zo don manzala sallama ta ne masa ƙwallo, ta ne masa, me zan ce, tana rangwada ko makamancin haka, Ka ce manzo Allah ya ce ta je ta ɓuya, ya je ya biya mata buƙata irin ta ɗa namiji a inda ta ɓuya. Ka ce manzo Allah yana da kusan kawaliya, Ummu Sulaim ita ce kaza, an ce nuna wajen. Duk waɗannan abubuwa ya kasa nunawa. So bacin nan shi da kansa ya fahimci haɗarin abin da ya jefa kansa. To sai ya dawo gida, sai ya zo, ina ga bai wuce kwana ɗaya tsakanin wannan tattaunawa ba zuwa kwana 2, ya zo yake cewa ya janye waɗannan kalmomin nasa, ya tuba, yana tuba wa Allah, yana ba al'ummar musulmi haƙuri akan kalmomin da ya faɗa. A daidai wannan lokacin ya sake yin kasan na biyu cewa yana jaddada wannan tuban nasa. To ban sani ba, shaidan ne masa fitsari a ka ko wasu ne mugwaye suka ba shi shawara. Daga bisani sai zo ya ce ai duk abin da aka yi ba ƙarya ne, wasan kwaikwayo ne, da aka yanzu shi zai zauna ya ba da amsa. Daga cikin abubuwan da ya kamata faɗa a nan shine, a zaman da aka yi tattaunawa da shi, minti 15 ake bashi. Za a bashi minti 10, sannan a ƙara masa minti 5, amma ya kasa ba da amsa, ya kasa buɗewa. Me yake cewa? Cewa minti 10 ya masa kaɗan, a minti 10 zai iya buɗewa. Amma da ya zo gida inda yake a sake, ga littattafansa, ga ɗalibansa, ga kowa da kowa a tattare da shi, amsoshin da ya dinga bayarwa akwai wadda ko minti 2 bai ba ma a kaset ɗin da ya saka. Baya wuce minti 2 a wasu matsalolin wai a matsayin ya ba da amsa. Kaga wannan ya gwada kenan a can me ba rashin karanci, ba ƙarancin lokaci ne yasa ya kasa ba da amsa ba, domin ko gashi a zaman da ya zo ya yi daga baya bai wuce minti 2, wasu minti 1 da wani 'yan sakanni ma yake cewa ya ba da amsa a kai. So wannan abin da i na kwan gaba kwan baya da yin amai da lashewa da i, wannan ne ya fusata hukuma, ya fusata gwamnati, ta ce wannan ma ya mai da abin wasa kenan. Shine ta ɗauke shi ta kai shi ƙara wajen alƙali, wanda alƙali an je an gabatar da shi sai da aka yi shekara ana wannan shari'a. An gabatar da maganganun da i, an ce da shi ya nuna wajen, ya ce a littattafai ya gani, an ce ya kawo littafin, ya ce shi ba shi da littafin, an ce ya siya, ya ce ba shi da kuɗi. Lauyoyi a aljihunsu suka ba shi kuɗi suka ce ya siya wannan littafin, kuma aka ce ya zo da shi, nuna wajen, amma ya kasa nunawa. Ƙarshe mai ya ce? Ya ce a'a, ai babu wajen, sai dai ma'anoni. Aka ce to nuna ma'anar zancen, nan ma ya kasa nunawa. Ƙarshe aka yi masa hukunci. Daga cikin abin da ya kamata ya uwa su tuna shine akwai lauyoyinsa waɗanda suka zo domin su kare shi. Ɗaya daga cikinsu an yi hira da shi a ɗaya daga cikin kafafai na sadarwa, ya ce sun tambaye shi cewa maganganun nan akwai su a cikin littafi? Ice da su babu, babu su a wannan littafin. Maganganun akwai wani malami da ya faɗa? Ice babu malamin da ya faɗi wannan maganganun. Da kansu suke faɗa, suka ce tunda duniya duk ta ji wannan magana, cewa sun ba shi shawara kada ya sake a buɗe littafi, domin in dai aka buɗe littafi aka ga babu wannan maganganun, to fa ya kama kansa kenan. Domin me yake cewa? Cewa yake Muslim ya rawaito hadisi mai namba kaza, annabi ya yi kaza. Bukhari ya rawaito hadisi namba kaza, annabi ya yi kaza. Kaga tabbatarwa yake yi, ba korewa ba. Sai aka ce buɗo Muslim ka nuna, ya kasa nuna. Buɗo Bukhari ka nuna, ya kasa nunawa. Lauyoyinsa suka ce to daga lokacin da ka kasa nuna, tun da ka tabbatar babu a cikin wannan littattafan, duk sanda aka ce ka nuna ka kasa, to ka yi wa kanka hukunci. Wannan ɗaya daga cikin lauyoyinsa shi ya fito hira a kafafen sadarwa kuma ya faɗi yadda suka yi tsakanin su da shi akan cewa su tsarinsu a wannan shari'a shine kada a sake a buɗe littafi, domin inda aka ce za a buɗe littafi sun san ya kamu, kuma za a yi masa wannan hukuncin da aka yi masa. So da haka kenan jawaban da ɗalibansa suke cewa ko ba a yi masa adalci ba ko an zalunce shi, babu shakka maganganu ne waɗanda za a iya cewa na zalunci su kansu. Domin ko shari'ar da aka ɗauke ta aka yi shekara guda ana yi, zai zo tun safe yana maganganunsa, alkali ba tare da ya katse shi ba, zai ta maganganunsa har sai ya gama ba tare da an sa masa baki ba. Duk wani littafi da yake so ya kafa hujja da shi sai da izo da shi har kotu aka ba shi dama ya kafa hujja da shi, wanda ina ga idan ban manta ba littafai ne masu yawan gaske, ba zan iya kiyaye adadin ba, wanda ya zo kotu ya gabatar da su. Amma duk littattafan da ya zo i kawo, abin da ake so ya nuna bai nuna ba. Tambayar da ake masa ta yi gabas, amsar da yake bayarwa mai ta yi yamma, tunda tambayoyi ne a fili wanda maganganun nan da ka cewa ne ya rawaito, to ga littafin nasa nuna.
Ya kasa nunawa. In ba a manta ba, a gurguje, akwai ɗaya daga cikin lokacin muƙabalar da aka yi, ai an danna fassarar da ɗan uwansa iya ɗaya daga cikin hadisan Musal Kasiyuni, wanda fassarar Musal Kasiyuni ita ce fassara ingantacciya. Haka mahaifinsu i fassara a littafinsa na Ashafa a cikin Yambo Usafa nasa, i fassara wannan hadisi na Anas. Haka shi ma Musa Kasiyuni izo i fassara, ya zamanto fassararsa ita ce ta daidai da abin da malami suke faɗa, shi kuma fassararsa fassara ce wacce take son zuciya. To da haka kenan babu shakka batu na adalci da ɗalibansa suke cewa ai batu ne wanda yake na san rai, dama can akan adalcin ake, an yi masa adalci, an ba shi dukkanin wata dama, kuma ba cika baki nake ba, in dai za a yi hukunci na musulunci ne to ba zai yi kwatar kansa ba. Sai idan kuma wani hukunci za a yi wanda yake na ba na musulunci ba, wannan kuma Allah ne ya ba kansa sanin mene zai kasance a ciki.
Amma kamar malam da ɗalibansa da sun ce kalmomin da kuke zarginsa da su ko ake zargin ya faɗa, shi korewa annabi su yake, ba jingina masa ba.
To shi batun korewa da suke cewa, ai ba cewa yake annabi ba shi da kaza ba, cewa yake yi Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, wai annabi sallama kaza ne. Malaman musulunci kamar da al-Imam al-Qadi Iyad bin Musa al-Yahsubi littafi na Ashafa'i babi, duk sanda mutum izo iƙagi wani zance na zagin annabi sallallahu alaihi wasallam, ice wane ne i faɗa, sai aka yi bincike wanan ba shi ne ya faɗa ba, malaman musulunci suka ce to shi ne ya faɗi wannan magana. Wanda ko da ya tsatsa tsakanin mu haka ne, wani ya zo ya ce ai wane ya ce mahaifinku kaza, babu ku kaza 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 da shoransu, sai aka zo aka yi bincike sai aka tabbatar ƙarya izo yi masa, ƙage yi masa, to wane ne i wannan zagin kenan? Shi ne i wannan zagin. Da haka shi cewa yake wai su Bukhari ne suka rawaito, da haka shi kuma yana korewa ne. An bincika aka ga Bukhari bai faɗa ba, Musulmi bai faɗa ba, wa ya faɗa? Amsa shine kaga shine ya faɗi waɗannan maganganu ijin gina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka babu batun korewa a nan, batu ne na yi wa wasu shari na zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yi musu kagen cewa sun ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An duba duk littattafan da ake da su an ga babu wannan zagin, babu wannan cin mutuncin, babu wannan aibanta da muzantawa da aka yi annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma wannan kalmomi shi yasa ya tabbata cewa daga bakinsa ne yake faɗi su, shi ne yake ƙagarsu, shi ne yake ƙirƙirar su, ba littattafan musulunci ba ne suke faɗa.
Amma yanzu kamar da ya ɗaukaka ƙara kuma jiya aka shiga kotu kan wannan dambarwa tasa, ku daga ɓangaren ku waɗanda kuka yi ta bibiya ko kuka tsaya kai da fata wajen ganin wannan hukunci ya tabbata, ya kuke kallon wannan shari'a da suka ce yanzu ana masa adalci?
To ita shari'a kamar da kowa ya sani cewa ƙasa ta ba da dama, dokar ƙasa ce cewa in an masa shari'a bai gamsu ba zai yi afil ne, to kuma akan wannan afil ɗin yake. So da haka kaga wannan dama ce, muna ganin wannan shine adalci bisa tsari na dokar ƙasa da ake da ita. Sai dai abin da kowa zai yi mamaki shine taya mutumin da ranar da aka yanke masa hukunci yake cewa zai yi mutuwar girma, zai yi mutuwa ta ɗaukaka, zai yi mutuwa ta bajinta, zai yi mutuwa ta ƙasaita, amma kuma ƙarshe kuma ifasa mutuwar ƙasaita, ifasa mutuwar girma, ikoma yana ɗaukaka ƙara. Kaga ai da ya tabbata cewa mutuwar ƙasaita yake so, mutuwar girma yake so, sai ya zauna ba tare da ya afil ba. Amma tunda ya zamanto gashi yana yin afil, yana ɗaukar ƙara, yana ganin a lalle shi a yi ƙoƙari a sake shi, wannan yana gwada kenan cewa abin da yake faɗa na mutuwar girma abu ne wanda yake a iya bakinsa ya fito bai je zuciya ba, wanda kuma ba mu da wata damuwa da dukkanin wata shari'a da za a yi, sawa'un a wannan kotun, a wannan matakin ko kotun gaba har zuwa kotun Allah ya isa, ba mu da wata damuwa, domin ko iya abin da za mu iya yi mun yi, Allah subhanahu ta'ala ya gani na ƙoƙarin kare janabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga wannan munanan kalmomi da tabbatarwa da al'umma da duniya baki ɗaya cewa babu ruwan Bukhari, babu ruwan Muslim, babu ruwan waɗannan littattafai namu, a ba su rawaito wani abu na cin mutunci ko cin zarafi ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. To iya wannan mu ya ishe mu, alhamdulillah.
Ko ya janye daga waccan mutuwa ne kamar yadda ka faɗa a baya saboda ya fuskanci akwai kurakurai kamar yadda suke faɗa a cikin waccan shari'a?
To, batun kusakurai, Allahu alamu, abu sa abin da ya bayyana kamar na faɗa ɗazu, duk wani adalci an bashi, domin duk abin da yake so ya gabatar sai da ya gabatar, sai da aka gaya masa babu wata hujja da zaka ƙara, ya ce babu. Komai sauraro sai da ya zamanto kwana da kwanaki in an zo shi ake saurara a ji daga bakinsa, kuma duka ya gama. Kuma alƙalin nan izo ya kalli abubuwan da ya gabatar, ya tabbatar da cewa abin da ya faɗa duka babu hujja, abu ne wanda ga tambayar da aka yi masa amsar da yake bayarwa kuma daban. Kuma aka kira wanda suke masana fannin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙwararru daga babbar jami'a da muke ta Bayero, suka tabbatar da abin da ya faɗa kuskure ne. Kuma alƙali nan ma yi amfani da wannan, aka zo da shaidu waɗanda suka tabbatar da ya faɗa, shi ma kuma bai Musa ya faɗa ba, domin waɗannan gandawar gare shi suke. So da haka kenan ba batu ne na wai ya fasa mutuwar girma ɗin ba, a'a, magana ce na cewa dama can maganar da ya faɗa ba abu ne wanda yake ya fito daga zuciya ba, batu ne kawai na ya burge mabiya, ya gwada jarumtaka, ya gwada sadaukantaka da cewa shi yana da karsashi a cikin abin da yake yi. Amma dukkanin wanda yake bibiya san cewa abubuwan da yake kai kuskure ne.
Amma daga mabiya da kuma wasu da suke gefe, mutane suna kallon kamar wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar, kamar yadda ya zargin ko ɗalibansa suka yi zargin an yayyanke masa karatu, wai aƙida da kuma siyasa ta yi tasiri wajen yanke masa wannan hukunci da kuma duk halin da ya shiga ciki. Ko kuna cikin wanda suka tsaya akan wannan lamari, ya kuka kalli waɗannan zarge-zarge?
To, wannan zargi ne, kuma ba za ka hana mutum ya zarginsa ba, domin wani wanda ya bibi shari'ar, kaset ɗin da aka kawo na tuhumar da ake masa, ai an ce ya kawo kaset ɗin daga ɓangarensa, shi ina kasa-kasansa, wanda ni na bibi shari'ar kuma duniya ta bibiya. Duk abin da aka kawo na tuhumar da ake masa, sai da ya kawo kaset ɗin kuma ya tabbatar da akwai wannan magana a ciki. Kaga batun an datse ko an rage ko an ƙara bai taso ba, domin shi ma a cikin kaset ɗin da ya kaga tuhumomin gasu nan a fili, duniya ta ji an danna a kotu, kowa ya ji cewa akwai waɗannan maganganu waɗanda ya faɗa, kuma ba daga yankakkun maganganun da aka datso ba, a'a, hatta a cikin kaset ɗin da shi ma ya gabatar a kotu a matsayin ingantaccen karatunsa ga waɗannan maganganu an same su. Da aka kaga kenan tuhuma mai ta tabbata. Abu na biyu, batun cewa siyasa, babu shakka babu wata siyasa a ciki, ko kusa ko nesa babu wata siyasa a cikin abin da aka yi masa. Domin ko idan ka kalla, wa ake zargi da siyasa ɗin? Ana zargin gwamnatin da ta gabata cewa ta sanya siyasa. Sai mu ga hatta waɗanda suke adawa da gwamnatin a wancan lokaci ko wanda suke da saɓani da gwamnatin a wancan lokaci sun jinjina mata cewa abin da ta yi abu ne wanda yake na daidai. Misali, mai martaba Sarkin Kano Malam Muhammad Sunusi a lokacin ya fito ya yi wa gwamnati kan abin da ta cewa abu ne wanda yake mai kyakkyawa. A lokacin fa ta riga da ta cire shi daga Sarkin Kano. Kaga kenan idan da a ce akwai wata adawa ba zai goyi bayan ta ba, amma ya fito ya jinjina mata ce wannan abin da ta abu ne wanda yake mai kyau. Hatta 'yan uwansa daga gida har da su aka shigo aka yi tabbatar da wannan laifin da ya aikata, kuma suka ce ba sa goyon bayansa a cikin wannan laifin da yi. Sannan ɗan uwansa shaƙiƙi, uwa ɗaya uba ɗaya, ɗazu na faɗa, shi ma a karatunsa an danna muryarsa ya faɗi saɓanin mai abubuwan da shi yake faɗa. To ina batun siyasa a nan kenan? Da haka abu ne wanda yake tabbatacce cewa ya aikata wannan laifi, abubuwan nan sun fito daga gare shi, kuma sannan an yi masa hukunci daidai da abin da yi, kuma gashi ya tafi appeal, kuma muna fatan dukkanin appeal ɗin da ya insha Allah ta'ala ba zai nasara ba.
Wasu ce akwai ɗaya daga cikin malamanku wanda aka same shi da makamantan waɗannan kalamai, Malam Turayim, amma kuma ba da shi gaban kwamitin yadda ya kamata a mai hukunci, kun fito gaba ɗaya da murya ɗaya kun hana. Suna ganin kamar haka da kuka yi a iyakan Malam Abdul Jabbar kaɗai kuke iya ƙoƙari wajen bawa annabi kariya, ba kwa kallon idan naku suka yi ko ma ku kai su a hukunta su.
To shi wannan zargi ne shi ma, ko ba za ka hana mutum ya zargi ba, amma dukkanin mai adalci ya san magana ba Lawan daban, magana Abdul Jabbar daban, domin abubuwa ne wanda dukkaninsu duniya ta ji. Abu na biyu, a Malam babu wanda ya hana a gabatar da shi a gaban kwamiti. Hasali mu rubuta takarda mun ce a shirye yake da ya je ya zauna da kwamitin, kuma gwamnatin Kano ta kafa wannan kwamitin, kuma sun kira Malam Lawan an tattauna da shi a wannan kwamitin, kuma duk duniya ta ji. Tun da aka yi wannan abun, hatta ku yan jarida akwai wanda a ranar ni ina wajen sun tare ni suka ce wai dama wasu taɓa tunanin Malam Lawan yana da gaskiya ba. Yan jarida wanda suke su ne mai ku ne masu yaɗawa, A wajen akalla akwai mutum biyu ko uku wanda suka tare ne suka ce ai ban san ma yana da gaskiya ba sai yau, domin ko abubuwan da yake gaban su gashi ya tabbata cewa ya kare kansa. A ya ce bai inganta ba, ya ce ƙarya ne, ba kuma manzala sanar da shayi ba, ba kuma manzala da kulli ba, ba ai kaza ba, ai kaza ba. Wane ne ya faɗa? Ga wajen, ga littattafan ya zo da su. Shi ba maganar minti 10 ake ba, ana cewa ya nuna cikin minti 1 2 ya gabatar, ya ce gashi. Idan ya buɗe littafi ga photocopy na wajen, a miƙa wa alƙalan da suke wajen, kwamitin da suke kula da abin, kuma su karanta su ga daidai ne. Da ƙarshe bai wannan abin da shi mallawan ya kare kansa, shi kuma ya kasa kare kansa da hujja ko ce da hukunci na alƙalin da ya jagoranci wancan zama, wanda ya karanta kulasa ko samari na abin da wannan tattauna ta kasance, ya tabbatar da cewa ko amsa ɗaya bai iya bayarwa ba. Amma su wannan kwamitin a wajen, waɗanda ma suke da saɓanin aƙida da malawan ɗin, ba su iya cewa yayi laifin ba. Me suke cewa? Cewa suke dai abin da suke so shine me? A gyara lafazi, a gyara lafazi. Amma ba su ce yayi kaza ba, su ce yayi laifi ba a wajen, wanda Malam Abdullahi wai sa Allah ya kara masa lafiya ya faɗa. Hakanan barista ɗan almajiri shi ma a wajen ya faɗa, da makamantan waɗanda suka faɗi waɗannan maganganu. Su ga kwatanta wannan a ce ko ba a kai shi ba zai mace ƙarya ne, domin ko malam ya je ya zauna da wannan kwamiti ɗin, kuma da ya tabbata ya yi laifi da kwamitin sun rubuta cewa ya aikata wannan laifi, amma da kansu a wajen cewa suka yi dai kiyaye ya zama ya kyakkyauta lafazinsa da makamantansu.
Amma wasiƙar Malam Abdul da ta fito yana bursin ta nuna cewa lallai akwai siyasa da kuma yadda aka ƙoƙarin lallai sai an shigar da shi wani yanayi ko wata ƙungiya, shi yasa har aka yi aiki da 'yan uwansa malamai wai aka jefa shi wannan hali da kuma gwamnati. Ban sani ba ko ka ci karo da wannan sadara a wasiƙarsa da ya ta farko yana gidan bursin kan a ɗauko wannan shari'a.
To shi na karanta wani takardar, ni ba zan iya cewa komai domin ba mu ya zarga ba. Hasali yana zargin 'yan Shi'a ne wanda suke tattare da shi, wanda kuma an san abokansa ne, tare suke hudodinsu, tare suke ziyarce-ziyarcensu da makamantansu. So ina ga kamata ya su su fito su kare kansu cewa ba su ne suka jefa shi cikin wannan halin da yake ciki ba. Wannan kaga ba mu da alaka da shi wannan magana.
To waccan shari'a siyasar da ya faɗa kenan bata haɗo da ku ba a nan?
A cewa kaga ba abu ne da ya shafe mu ba, cewa batu ne sun ɗauke shi sun kai shi wata ƙasa, wannan ƙasar da suka kai shi an so a ƙulla shi ya zama shine kaza a Najeriya da makamantansu. To kaga wannan abu ne na cikin gida, rigima ce tsakaninsu, wanda ina ga su ya kamata ku gayyata domin su zo su kare kansu cewa abin da ya faɗa ƙarya ya ko gaskiya ya faɗa a kansu.
To muna godiya da aka bamu wannan lokaci. Ina saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe shine al'ummar musulmi su kwantar da hankalinsu kuma abu abubuwa sannu sannu. Fatan da muke, Allah subhanahu wa ta'ala i bayyanar da gaskiya a duk inda take, i bayyanar da ƙarya ya zamanto kowa ya ganta a fili. Abin da ake da'awa na adalci, muna fatan a yi masa adalci, a yi masa adalci, a yi shari'an nan bisa dukkanin mai adalci da kyautatawa, domin duniya ƙarshe da izinin Allah ta tabbatar da cewa duk inda ya je iya adalcin da aka yi masa a wannan kotun ta ƙasa shine za a yi masa a ko'ina. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
AMC Hausa, hasken al'umma.